Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafar tasha mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Wacce muke sako muku karatun littattafai zafafa da suke nishaɗantarwa da faɗakar da ku masu sauraro.
Abokin Hira.
Tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, ku dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, wanda muke tafe da wannan sabon littafi mai suna Karuwan Cikin Gida na marubuciya Salma Abdullahi, Mrs. Sabi Injiniya.
Hajiya ina yi mata girkin da ta ce tana so ne ita kaɗai, sai ni da mai gadi, sai kuma wani saurayi da ke gidan, ɗan ƙanwarta ne shi ma, duk abin da yake so nake girka masa. Ɗaki na babba ne ciki ɗaya da babbar katifa da kuma tibin bango, sai durowa ta ta sa kaya ƙatuwa manne a bango da har da AC da kuma ɗan banɗaki na duk a ciki. Hajiya Azumi hamshakiyar mace ce mai ji da kanta, domin sai abin da ta ce wa mijinta Alhaji Ilyas yake aikatawa. Baya aiwatar da komai sai da izininta. Ba mazauni ba ne shi, duk da ɗan siyasa ne, yana taɓa kasuwanci a ƙasashen ƙetare. ‘Ya'yansu biyar da suka haifa, mata huɗu, namiji ɗaya. A matan, daga wacce ta auri sanato sai wacce ta auri ɗan majalisa sai wacce ta auri ɗan gwamna, ɗaya ce ma ta auri babban ɗan kasuwa. Prince MM shine ɗan lelen Hajiya autanta da take ji da shi. Muhammad Mahfuz, yaro ɗan ƙwalisa, abokansa ke kiransa da Prince. Duk abin da Mahfuz yake so shi ake masa. Shekararsa ta uku kenan a Egypt. Yana kan gaɓar dawowa gida Najeriya, karatu yake a can, amma yana haɗa da neman mata. Duk macen da ya ce yana so, nan take take bashi haɗin kai. Wasu ma kafin ya nuna yana son nasu suke kai kansu gare shi, saboda yadda yake jiƙa mata da naira. Tabbas yana bazazawa. Ga muggan abokai masu saka shi a hanyar taɓara, sai dai baya shaye-shaye ko kaɗan. Babban amininsa Arfat shi yake daɗa saka shi a hanyar lalata da iskanci, har kawo masa wata muguwar hoda yake, wai idan ya ga mace ta yi masa, in ya taya, in ta ƙi amincewa da shi, to da zarar ya busa mata hodar za ta ba da kai bori ya hau. Tabbas Mahfuz yana tsula tsiyarsa a abroad, wanda mahaifansa ba su san halin da yake ciki ba. A cikin sati ɗaya fa sai ya nemi mata sun kai biyar, kafin wani satin kuma ya canza su ya nemo wasu. Ɗan ƙanwar Hajiya mai suna Mubashir shi ma yana da rawar kai, a gidan yake, karatu yake a BUK, shi yasa ya dawo gidan Hajiya Azumin da zama. Iyayensu suna Zaria. Hajiya tana nuna masa ƙauna, komai yake so tana masa tamkar ɗan cikinta dai. Mubashir shine ya fara bani matsala a zamana a cikin gidan Hajiya. A kullum da safe zan shiga in kai masa breakfast ɗinsa ne. Mubashir ɗan wulaƙanci ne. In na kawo masa indomie, da ya ɗanɗana zai ce gishiri ya waste, ko ya ce baya ra'ayinta in je in soyo masa, ko ya ce ƙwai ko agada, fi'ili kala-kala, ga hantara da kyarata da yake yi. In ya tafi school ne zan shiga na gyare masa ɗakin tas. Weekend ne nake masa abincin rana saboda yana gida. In ya saka ni aiki ne delay kuwa, ya ta min masifa kenan tamkar kare, yana ɗaga murya yana min faɗa kamar shi ya ɗauke ni aiki a gidan. Ba zan taɓa manta wata rana ba da Mubashir ya sa na haɗa masa ruwan wanka tamkar wata matarsa. Ya bani umarnin wai in shiga cikin toilet in haɗa masa ruwa a kwamin wanka. Ku ji fa iskanci da gadara na 'ya'yan masu kuɗi da kuma ƙasƙantar da bayi da suke na ƙasansu, abin da sai matarsa ce ya kamata za ta yi masa, amma ni yake sawa in yi dan tsabar iskanci. Haka da na shigo na kawo masa abin kari, na wuce ta gabansa zugui-zugui, na shiga banɗaki na haɗa masa ruwan, na kunna famfo mai bada ruwan ɗumi ya taru, na kashe, na kunna na sanya haɗu, na kashe, da na haɗa na fito. Kamar munafuka ina shirin wuce shi ya daka min tsawa. A rikice na juyo na zuba masa manyan idanuwa na, jiki na tsuma. "Ina zaki fita baki ƙarasa aikin ki ba?" Gaba na ya faɗi, na ce, "Ka yi haƙuri, zan je kicin na haɗa wa Hajiya abin karinta ne." Ya hau girgiza kai yana faɗin, "Na tsaya in kammala wanka zaki yi min." Na zaro idanu ina kallon shi. Shi kansa ya gano kaɗuwar da na yi, amma sai ya basar ya miƙe ya saɓule rigarsa a gabana, daga shi sai ɗan gajeren wando, ya shige toilet yana mai bani umarnin na biyo shi cikin banɗakin. Jiki a sanyaye ko na bi bayansa tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki dai. Ina ji ina gani a wannan rana na yi wa Mubashir wanka tamkar dai mijina. Haka na sashi a gaba na sallaɓe shi ya fita kwatas. Ya shame shame a kwamin wanka har na kammala masa wankan. Raina na a matuƙar ɓace na wannan abu. Kuma shi kuwa duk ina yi masa wannan abun ne idonsa a limshe tamkar wanda yake jin kiɗa, yana ta murmushi yana rangaji da kai. Ni kuma idan na zo yi masa wankan ta ƙasan ƙafafuwansa, wato don kar in ga Gabansa nakan rintsa idona ne kawai in gurza in kuma watsa ruwa a gun, raina a matuƙar ɓace. Ina kammala masa na fito falo da sauri na gaba don kada ma ya sake saka ni wani aikin. In taƙaice muku, haka Mubashir ya ta saka ni aiki iri-iri a wannan gida, wanda ban da 'yancin da zan bijire in ƙi saboda 'yar aiki nake mara 'yanci a gurinsa. Barantana ma yanda yake da fada a gidan, duk da ba ɗan cikin Hajiya ba ne, amma tana ji da shi fa. Ana kan hakan ne ɗan cikin Hajiyar ya iso, wanda ya baro Turai kenan ya dawo ƙasar shi ta haihuwa. Mahfuz, yaro ɗan ƙwalisa mai ji da kansa, wato dai Prince MM, ga ilimi, ga kyau, ga tashan naira, don yana taƙamar shi kaɗai ne namiji a gurin iyayensa, don haka yake tsula tsiyarsa son ransa ganin yadda ake ji da shi. A Turai ma da yake karatun, dama can ma yana iya sheginsa ne da 'yan mata da kuma 'yan iskan abokai. To haka dai da ya dawo gida Najeriya ma ci gaba yayi da gudanar da munanan halayensa, wanda Hajiya ke ƙara ɗaure masa gindi. Don kuɗi sosai take tura masa, hakan yasa yake iya sheginsa. Kullum yana hanyar zuwa club, har kwana yake a hotel, kuma da 'yan mata yake kwana, baya kunyar ya shigo gidansu da mata. Giya ce kawai baya sha. To tunda Mahfuz ya duro ba mu haɗu ba sai da ya cika sati guda da dawowa, sannan Allah ya haɗa mu. Dan bana yarda na fito falo na zauna, kullum ina ɗaki na, sai in lokacin ɗora girki yayi ne zai shiga kicin in yi in gama, kana in kai wa Mubashir nashi ɗaki. To yau kam tunda Allah ya haɗa mu da Mahfuz, Allah ya sa ya ganni a falo ina mopping, ya zuba min idanu yake ta kallo na, sai da na sadda kai ƙasa da na ɗago na gaida shi ne saurin yin ƙasa da idanuna saboda nauyinsa na ji sosai da muka haɗa idanu. Da yake na saba ganin hotonsa da ke a kafe a kowace kusurwa ta gidan, shi yasa na gano shi ɗin ɗan Hajiya ne da ya dawo daga Turai ɗin. A daren sai da Mahfuz ya san yadda ya ganni dan gaya wa Hajiya ya cewar a tura ni in gyara masa ɗaki. Raina fes na shiga ɗakin nashi dan ban yi tunanin yana ciki ba. To ashe shi da biyu ma ya nemi a tura ni, dan tun ganin da ya yi min yawunsa ya tsinke da ni. Kwaɗayin ya kwanta da ni kawai yake. Na shiga da sallama ta, amma ganin sa a shamɓar akan gado daga shi sai gajeren wando da singlet ya sa na ja birki na yi kamar na koma. Sai da na ji muryarsa yana mai bani umarnin da na ƙaraso, shi ne ya sa na ƙarasa gabansa na zube ina gaida shi. Da murmushi kan fuskarsa yake kallo na yana amsa min, "Baby, ya sunanki ne? Na ga kina da nutsuwa, shi yasa na sa a turo ki." Kaina a ƙasa na ce masa Aisha. Ya gyaɗa kansa yana faɗin, "Nice name, Humaira." Ya lashe leɓɓansa yana faɗin, "Ina son ki kasance mai kula da ni da kuma mai bani abinci a koda yaushe, zaki iya?" Na gyaɗa masa kai kawai. Ya ce, "Okay, good baby, amma ina son ki ringa min tausa ma, zaki iya yi?" Na yi shiru ba amsa don gabana ne ma ya faɗi a lokaci guda. Ya ce, "Ya kika shiru ba amsa? Tausa ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne Humaira, kin gane? An saba min ne, kuma kin ga da na dawo akwai gajiya, in ban samu mai yi min ba zan iya cutuwa, kin gane?" Na gyaɗa kai kawai. Ya ce, "To tashi ki je ki haɗo min shayi tukunna." Na miƙe na nufi ƙofar fita. Ya kwalla min kira, "Kin ga Humaira." Na tsaya ban juyo na kalle shi ba. "Kada ki sa madara fa, iya zallar baƙin shayi zaki kawo min." Na gyaɗa kai kawai tare da ci gaba da tafiya na fita a kicin. Bayan na kammala haɗa masa tea, gabana na faɗuwa na nufi ɗakin nashi. Ina tunanin wai haka za su yi ta maida ni 'yar aron kenan kamar karuwa, kuma su dinga ƙwallo da ni, kowa da abin da yake so. Kai, na shiga uku. Haka rayuwata za ta tafi a gidan nan kuwa? Dole in samo mafita. Wato wancan wanka kenan, wannan kuma tausa, anya zan iya? To lallai akwai aiki a gabana dai, tunda ban isa in bijirewa kowa ba kenan. Na ji hawaye na neman zubo min, wanda ba komai na tuna ba sai maraici na. Da a ce ina da gata ko iyaye a kusa da ni, da duk hakan bata kasance da ni ba. Ana ta maula da ni, suna neman su mai da ni karuwar cikin gida. Kafin na kai ga shiga ɗakin nashi sai na yi sauran mai da hawayen nawa saboda gudun tuhuma, don kar ya ga hawaye ya tunanin ko wani abu ne. Ina shiga da ladabi na na durƙusa kusa da shi na miƙa masa. Idanunsa na kan ƙirjina, wanda ni ban ma san ashe breast ɗina ne ya tafi da shi ba, sai da na ga ya min ƙyar da ido kamar wani maye. "Da kusa da ni ki zauna Humaira," ya furta yana mai rage murya da ƙuran ido. Na kasa motsa daga inda nake saboda bana jin zan iya jerawa da shi. Da ya ga bani da niyyar aikata abin da ya furta sai ya ce, "To Humaira, je ki kawai, na gode da hidima, amma ina buƙatar lambar wayarki saboda ko zan buƙaci wani abin." A hankali na ce masa, "Ai ba ni da waya." Ya ce, "Kamar ki lalle ya kamata a ce da kina da waya." Yana rufe bakinsa kafin na furta wani abin sai gani ne ya cire layi a ƙaramar wayar hannunsa Aizan ya miƙo min yana faɗin, "Ungo wannan ki riƙe kafin gaba na sai miki babba." Na sa hannu na karɓa ina godiya. Ya ce, "Akwai layin Airtel akai, zan ringa kiran ki da shi." Na jinjina kai ina ƙara gode masa. Na tattaka na juya na bar ɗakin ina jujjuya lamarinsa a raina. Na fahimci dai Mahfuz ɗin dai kamar yana da kirki. A ɗakina da na shiga na ta jujjuya wannan waya mai kyau ƙirar Samsung, kalar mace ce, ta burge ni sosai. Sai na ji shi ma ya burge ni da ya min wannan kyauta ta waya. Sai na ji ya matuƙar kwanta min a rai, kuma wanda da a ce ba ɗan masu kuɗi ba ne daidai ni da sai in ce zuciya ta fi ta kamu da son sa. To na san ruwa ba sa'an kwando ba ne, ko cewa yana sona na san ai idan na amsa na yi tsaurin ido, saboda abin ba zai taɓa yiwuwa ba tunda kalar zaren ba kalar yadin ba ne.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu taƙaita, sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing da liking domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.